Bari mu fara da Amurka. An hangi 'yan kwana-kwana a wajen ƙaramin ofishin jakadancin China da ke Houston da yammacin jiya Talata bayan da aka ba da rahoton tashin gobara. Sai kuma a Afirka ta Kudu, fitaccen ɗan fafutukar wariyar launin fata Andrew Mlangeni, wanda aka yi wa shari'ar tare da Nelson Mandela, ya mutu yana da shekara 95 a duniya. A Isra'ila, 'yan sanda sun kama mutane 34 masu zanga-zanga a birnin Kudus. Dubban mutane ne suka fito don nuna rashin jin daɗin su da Firayim Minista Benjamin Netanyahu. Bari kuma mu leka Italiya. Yau Laraba an ci gaba da shari'ar Amurkawa biyu da ake tuhuma da kashe ɗan sandan ƙasar Italiya a birnin Rome. Ana sa ran wani masanin halayyar ɗan Adam zai bayyana sakamakon binciken da ya gudanar. Da ƙarshe kuma a Philippines, 'yar jaridar Maria Ressa, wacce aka samu da laifin ɓatanci a watan da ya gabata, ta ce ba ta da laifin a zargin kaucewa biyan haraji.